Kwaɗayin mi aure, zuciya ta kasa ta jure.
Duk duniya kai kaɗai ne ya kamata a ce ka fahimci damuwata, ka kuma fahimci zuciyata, ka karɓe ni don Allah.
Waye Anisa? Me muka miki don Allah kike azabtar da mu irin wannan? Ki sani, ko da a ce laifin da muka aikata miki yayi tsauri, to ke kuma hukuncin da kike so ki yanke a kanmu wallahi yayi tsanani a gare mu, Anisa.
Tun da ka shiga zuciyata ba zan taɓa iya fidda ka a ciki ba, domin ka yi wa ruhina ado da so.
Wannan yasa kike sona ne, Anisa?
A da ina da amsan wannan tambayar, amma a yanzu ba ni da shi. Dalilin ya rushe saboda na rasa shi.
Albishirinki.
Goro.
Kin same ni.
Me ka ce?
Na amince.
To ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya maka. Duk abin da za ka yi ya kamata ka san abin da kake yi, saboda wallahi za ta iya saka ka a cikin bala'i, ta saka ka nadama.
Haka ne, amma ka gane ba na so ne mu bi abin a wuta wuta, saboda ka san idan rai ya ɓaci za a iya kaucewa kuma a aikata abin da za a zo kuma a yi nadama da.
Ok, ka lallaba ko? To ka je ka lallaba ta. Da farkon baka bi ta a ruwan sanyin ba, ta yi abin da kake so, ko ta daina abin da take yi.
Umma, ina Anisa?
Lafiya na ganki haka? Ina fatan ba wani abu ne kuma faruwa ba.
Umma, Anisa kawai nake son gani, tana ina?
Ba ta nan, ta tafi gidan su Amina.
Umma, ki gaya mata ta rabu da mijina, ta janye jikinta daga mijina, kada ta ƙara zuwa inda yake harkokinsa. Babu ita ba mijina. Na shata mata layi tsakaninta da mijina, Umma. Wallahi tallahi.
Aisha, kin san ko da kike magana? Ki shiga hankalinki fa.
Ki haƙuri Umma. Anisa ta kai ni bango ne a halin yanzu. Zan iya aikata komai akan mijina. Wallahi in bata ƙyale min mijina ba, sai na kashe ta.
Na gano inda bakin zaren yake, kuma ba zan taɓa yarda da wannan raini da ƙasƙancin ba. Zan je na same ta, kuma za a yi ta ta ƙare. Duk wacce ta yi nasara kuma ita ce da Sadiq a matsayin mijin aure.
Anisa! Anisa!
Ya zama dole ki haƙura ki bar min Sadiq, idan kuma ba haka ba sai dai ni da ke gaba ɗaya mu rasa.
A da na bi ki ta lallami da lumana, biki fahimci me nake nufi ba. A yau zan nuna miki babban nadama.
Nadama? Ai ke ce kike cikin nadama. Aisha, wallahi sai na auri Sadiq.
Kada ki ƙara ambaton mijina. Na rantse da Allah kika ƙara ambaton mijina, wallahi tallahi sai na kashe ki.
Sauran kwanaki kaɗan a ɗaura mana aure na zama amaryar shi. Ba ki da wannan labarin ne?
Tun ranar da na ido huɗu da kai, na ji na kamu da sanka. Sanka ya shiga birnin zuciyata, ta inda ba zai fita ba.
Dala ku tattara ku ba mutane guri.
Ki zo kina da wani hakikanci, dan Allah kin ga ki zo mu tafi. An kama kaya ka ce baka so bayan kai mabukaci ne ka san kana.
Ai ba bara kika ga ina yi ba. Ɗauka wannan da shi.
Da mutuncin ki dinga bin wani wanda ba ƙaunar ki yake ba, akan me?
Wannan ai hauka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shi wani shedani ne.
Wallahi Umma, ina cikin tashin hankali ne.
Yarinyar da ake farautar ranta saboda Allah akwai matsala ne.
Wani yana sanar da ni cewa shine ajali.
Shine ajalinki?
Wallahi Umma.
Izinin lahi ni ne ajalinta.
Yaron da sauran sati 2 ma auren su shi da yarinyar nan.
Wani ya kira ta a waya ya ce zai kashe ta.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa.
Yasir ɗin da zai aure ki kuma ya biyo ki da adda?
Misalin ƙarfe nawa na dare aka kirawo ki aka ce za a kashe ki?
Misali 11:30 muka rabu.
Wannan yarinya ce wannan kisan, ga ta nan wannan mai farin mayafin.
Na fuskanci wannan mutumin shaƙiyin mutum, duk inda yake za mu sami shaja kwanta da hankalin.
Ni da yanzu tsakanina da ke bai fi saura sati 2 a ɗaura mana aure ba. Ta yaya zan zo in ringa kiran ki a waya ko har in ce zan kashe ki?
Kisa Jamila?
Wallahi.
Ba za ka taɓa kashe ni ba, na sani, ni ban zarge ka ba ko sau ɗaya za su.
Sai na ɗau mummunan mataki a kansa dan ba zan bari.
Shi yake kira na daɗi.
Gaskiya ne Alhaji, mun yi kuskure.
Ka gaya mun me na yi maka?
Idan ka isa ka fito fili ka nuna mana kai wane ne.
Wannan dole ma an kaddamar mata wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne. Gashi za a yi bikin babu ke.
Fatima fa ta rasu.
Eh?
Kar ku damu, insha Allah kwantar da hankalinku. Za mu ci gaba da bincike a kai.
Kowace amarya tana farin cikin wannan dare, amma sai dai naki daren a yau na bakin ciki ne.
Ban gane me kake nufi ba.
Kuma kowane ango yakan je wa amaryarsa a wannan daren da kaza, amma ke naki angon a wannan daren da adda ya shigo.